أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu girma, masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Amintattun Allah, shirin da yake zuwa muku daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Mustapha Sa'id Ibrahim, zan jagoranci shi wannan shiri mai albarka. Sannan kuma a cikin shirin muna tare da malamanmu da suke mana bayani a cikin wannan shiri. Kamar yadda aka saba, akwai Malam Ahmad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin, alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah gafarta
To kuma sai nan ɓangaren muna tare da Malam Ibrahim Tayyib shi ma. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna muku barka da sake kasancewa tare da mu baki ɗaya. To masha Allah, to kamar yadda aka saba, shi wannan shiri shiri ne na musamman da yake zuwa muku dangane da abin da ya shafi wato su wane ne amintattun Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Ubangiji da nassi na Alƙur'ani ya ce a yi, a so su, a bi su, kuma a yi riƙo da su, a yi musu da'a. Sannan kuma mun ji hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da suke nuna cewar waɗannan fa Ahlul Baiti alaihim salam su ne waɗannan amintattun bayi ɗin. Bayani ya gabata zamammakin da wato da ya wuce, har mun gangaro kan abin da ya shafi su waɗannan bayi su ne waɗanda an yi riƙo da su, an yi riƙo da musulunci baki ɗaya. To insha Allahu, a yau abin da za mu tattauna a kai shine wato su waɗannan bayin Allah da yake tarihi ya nuna cewar abubuwa da yawa an ɓaɓɓoye shi, wanda su wane ne ma Ahlul Bait mutane sai dai su faɗa a baki, ba su san su ne aka ce a yi bi su ba kuma a yi riƙo da su. To insha Allah yau abin da za mu tattauna kenan a cikin wannan zaure mai albarka, da fatan za ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu insha Allah. Za mu fara da Malam Ibrahim Tayyib. Na akaram kallah, zaman da ya gabata wato mun an dan fara bayani dangane da abin da ya shafi wato bin Ahlul Bait alaihim salam shine musulunci ma baki ɗaya. To insha Allah za mu so a yau kuma mu dan tattauna akan abin da ya shafi su din dai, shin waɗanda ba su fahimce su ba ko kuma ba su bi su ba, su suna kan musulunci ko kuma dai a'a ba akan musulunci suke tafiya ba?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa itaratihi at-tahira.
Allahumma salli ala Muhammad
wa ali Muhammad wa ajil farajahu sharif. Malam, Fil waqi wanga tambaya tambaya ne mai muhimmanci kuma mai amfani, don saboda duk wanda yake bibiyan mu ya ce kamar to ni inda mazhabi na Malikiya ne, Hanbaliya ne da sauransu nan, to ya ni me ake son a nufi da ni kenan?
Na'am.
Farko muna son ka tashi ka yi bincike. Na biyu kuma muna son ka kara ka yi bincike cikin akidan da kake cikin nan, ina ka samo shi, don addinin musulunci ga bai kamata kana cikin sakafai ba. La'alla kana yin wani abu kan jahilci, ba da kai muke ba, ba da kai in kana kan jahilci ne, ka tashi ka nemi ilimi, ka nemi cikin abin da kake ba ka sani ba kenan, ka yi tambaya. Allah na cewa kamar fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Wani in kuntum la ta'lamuna bizuburi wal bayyinat. In ba ku san wannan ba, ku tambaya ku gane, domin ran tashin kiyama ba excuse ga cewa kamar ban sani ba, ba excuse wannan.
Ma'ana ba za a haƙura a ƙyale ka ba a ce maka me yasa baka sani ba.
Allah ya ce ka tambaya in ba ka sani ba.
Eh, sosai.
A gane ko? Don shi akwai wani ababa, na'am, Allah bai kamun ka kan abin da ba ka sani ba, inda ba ka iya ka kai gare shi ba.
Ma'ana idan ilimin ka bai kai ka iya tambaya ba, ka tambaya, ma'ana bai kai yadda za ka fahimta a tambaya a fahimtar da kai ba.
Da kai ba.
To wannan shi ake kira da kasir kenan ko?
Na'am, kasir kenan. Don shi ba kamar muna cewa kamar mutlak in ba ka bi Ahlul Baiti ba kan rashin sani ma za ka bi abin la kai tashi kai bincike.
Ma'ana kai dan wuta ne ko za ka shiga wata ko
mu a cikin akida Ahlul Baiti ba wannan. Cikin ababa inda muke Za mu ja hankalinka ka gane.
Mhm. Mm.
Annabi ya faɗi cikin wata hadisi cewa kaman al'umma za su rabu 73 ko ɗaya cikinsu su ne wanda za su dace.
Mhm. Mhm.
Shi annabi ce kan ba ma ana alaihi al'an.
Na'am. Na'am.
A gani ban ga maganan ganga ya kamata mu duba da kyau.
Mm.
Annabi ma ana alaihi al'an wa ashabi.
Mm. Na'am.
Abinda ni nike kan yanzu gan nan da sahabai na suke kallo na suke yin nan, to in dai kun wanzu kan wannan abu za ku dace.
Mm. Na'am. Ma'ana shi hadisin yana magana dangane da abin da ya shafi al'umma za ta kashi kaso 73.
70
Ma'ana 72 duk wuta za su tafi. Ɗaya ne kaɗai yake kan hanya daidai.
da da nan kuma shaka nuna mi'yar.
Na'am.
Ba mu son mu je kan hadisin da yake kamar na bar maka ba itafin Allah da yan gidana ku bi su ku dace nan.
Mm.
Muna son mu nuna kan ba mutanen gidan nan da an ka ce a bi su nan practically, sahabban da kansu me suke fadiwa a kansu kan biyayya na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mm. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mm.
Ai mun san da zaman cewa kaman bayan Abubakar ya zo ya zama kan wannan khilafin ganga wannan kujera da Umar da kuma Usmanu, bayan wannan Ali ya zo ya zama kan, ko ba haka nan ba, kan ala namatin sunnawa, ko ba haka nan ba.
Mm. Na'am.
To mu tafi kan wannan nan.
Mhm.
In ji Abu Musa Ash'ari, mu da wanga hadisin farkon Musa cikin kanmu.
Na'am.
Wai abin da nike nan kai in kun dawwama a kansa za ku dace.
Mhm. Na'am. In ji Abu Musa al-Ash'ari.
Eh, bayan sun zo sun yi sallah bayan Imamu Ali ibn Abi Talib, ya ce kan ba laqad zakarana Ali ibn Abi Talib salatan kunna nusalliha ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, imma nasinaha wa imma taraknaha amdan.
Mhm. Mhm. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Mhm. Allahu akbar.
Ka gane ko?
Na'am.
Wai bayan da sun kai sallah bayan Imamu Ali, wai wata riwaya wai she suka fasa da kuka.
Mm. Mm.
Ya tambaya wai yawun
Mhm.
ga Imamu Ali ka tuna muna da sallah da muka kasance muna yin shi zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Mm. Sallallahu alaihi wa alihi. Ma'ana wani zamani ne ya shuɗe da har suka manta ita irin sallar da manzo Allah yake yi, sai Imam Ali ne ya tuna musu irin yadda ake.
Suka manta da komai da suka yi sallah bayan Imam Ali, suka ce Imam Ali ka tuna muna. Aku manta wo.
Mm.
Annabi na cewa za a rabu kashi 73, ɗayan da zai rabu nan abin da ni nike kai nan shi zai rabonta.
Mm. Mm. Mm.
A to in dai Ali da Ali ake duba a tuna da abin da annabi ke kai, ka san ai ba sakafai ba ne.
Na'am. Gaskiya ne.
Annabi ya ce kamar mu bi shi, mu bi shi bayan shi mun samu wannan sira.
Mm. Ƙwarai kuwa.
A gane ko?
Mm.
Ba haka nan kawar ba ne annabi ce kamar mu bi shi ba, la, ba haka nan kawar ba.
To wannan shi zai nuna wa mutum cewar kaga khalifanci da aka yi na farko da na biyu da na uku, a waɗannan tsakankanin ne aka manta da irin yadda manzo Allah yake sallama.
Na'am. Aka manta. Na'am. Cikin sahihin shi ya tuna musu.
Imam Ali alayhi salam shi ya tuna musu da irin yadda
Cikin sahihin Muslim yana nan cikin ya gani wani sahabi ya ce kan ba kai ka gani annabi ka sira, ya kan bai la tadri ma ahadathna ba'dahu. Ba ka sani abin da mun ka aikata cikin annabin gaba.
aikata ba.
Kai Ibn Abbas na cewa ya je wani wuri suna sallah, ya ce kan ba ban ba abin da suke yin ga duka babu abin da ya dace da zamanin annabi, sai dai Allahu akbar kawai da suke yi.
Allahu akbar. Subhanallah.
Bawan Allah ka duba hali wujin alwala da annabi kullum yake yi, sallan da annabi kullum yake yi, bawan Allah salatin annabin da ya gwada musu, ababen da annabi ya yi shi ne cikin rayuwar shi kullum yana yi, an samu gaddama a cikinta wanda annabi ke yin shi kullum fa hal tsakanin tabi'ai da wasu sahabai an samu gardama a cikinta.
Subhanallah.
Annabi na ce muna in dai kuka samu gardama, in kuna son ku samu gaskiyan nan wujin nan, ku bi haddin Imamu Ali, wujin nan ne me akwai gaskiya take.
Mm. A nan gaskiya take.
In ji kagan kaman Umar na cewa in ba don Ali ba na hallaka.
Mm. Mm. Mm.
Haka ne ko?
Mm.
Don shi waɗannan mutane practically duba mutum ka je ka yi bincike, ka je ka duba waɗannan halifofi 12 nan duka Cikin littattafan sunna nake so ka je ka yi wannan bincike.
Mm.
Ka duba in dai suna zana tarjumansu, ana cikin ba shi wanga wane kaza, misali Imamu Zainul Abidin mutumin kirki ne, shi ya cancanta ya zama khalifan zamanin shi, amma ka ba wani. Haka suke faɗiwa.
Subhanallah.
Ba ka taba ka samu wani aibi wadangan mutane. Last na ce kamar to mutum in dai kana ce kamar abin da muke yi muna bin sunan su masu mai ne suka kasa ne, kawo aibin da sun kai ka zo ka aje kan teburi mu duba. Babu. Waɗanga mutanen nan su ne ya kamata ni da kai mu bi. Ainihin musulunci asilin nan kenan. Magana ta ƙarshe inda nake so, saboda akwai muna so mu ji kuma bawan abin ga Sheikh inda yake aferewa.
sosai
Haka ne Imamu na cewa kaman kan batun wannan ilimin su da suke faɗi, shin suna faɗi shi ne da son ransu ne ko menene?
Haka ne.
Wai kala Abu Jafar, abin Jafar wai ya ce ya Jabir, ya kai Jabir, law kunna nufti nas bi ra'ayina wa hawana lakunna min al-khaliqin.
Na'am.
Da mun kasance muna yin mutane fatawa da son ranmu, da mun hallaka.
Na'am.
Kamar yanzu akan ga mutum fatawa kai ba an Imamu ma kenan, da mun kasance muna da mun hallaka. Wai wace walakin na nuftihim bi atharin min rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa usuli ilmi indana natawarathuha kabirun kabirun an kabir naqnizuha kama yuknazu haula kama yaknizu haula dhahabihim maza wa fiddatihim. Bayan Allah haka ne ga ya kan ba suna yin da ilimin su da son ransu ba ne. Ilimin da sun ka gaji wujin annabin nan, wujin nan kan wannan nan suke me suke ba mutane labarin inda sun yi wasa, sun abin ganga, sun yi wani ifta da ra'ayinsu ne, da sun hallaka.
Na'am. Ma'ana duk abin da suke kawo al'umma ba daga ra'ayinsu ba ne suka kawo.
La, la, ba daga ra'ayinsu ba ne.
Na'am, abin da suka gada ne a wajen mahaifinsu, kakansu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi.
suka gada ne Don shi kaga maganar su duka yana tukewa kan annabi ya faɗi.
Shi kuma annabi kowa ya san wahayi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala.
Zuwa ga Allah. Don shi ne sun ka emphasize mu kuma wanda ya abin ganga ya bi Allah, ya bai bi zukiyan shi ba, ya kusa cikin ilimi, ya kai wani kimma.
Ma'ana bai bi son ransa ba.
Bai bi son ransa ba.
Eh, bai bi son zuciyarsa ba, ma'ana ya ba abin da su bayi na gari
ya kai kimma cikin ilimi, to wannan nan kai ka cancanta a yi me?
A bi shi.
A bi shi.
Na'am.
Cikin ana batun maraji kenan. Ana batun maraji waɗanda sun ka kusa suka cikin ilimi da ya kamata me kai ma kana bibiya ka bi su, domin in ji annabi wai in suka wuce suna bari wani abu da zai za mu bi kai. Don shi abin da Imam ya hajiye muna kenan cikin zamanin mun ga mu bi kai, mun gane abin da sun ka faɗi muna ga kuma naknizuha min athar da suka samu wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi ke gaya muna, yani Allah ke ba mu wannan labari, musuluncin da ya kamata mu yi shi kenan.
Na'am. To insha Allah za mu dan tsaya a nan a tattare da ku, za mu koma wajen malam domin Malam Ahmad shi ma ya yi mana bayani dangane da abin da ya shafi abin da muke tattauna.
Na'am. Ahsantum.
Na'am Malam Ahmad.
Na'am.
Mun sake dawowa a gare ku.
Na'am.
Akwai ɗan bayani da za ku yi dangane da abin da muka yi tambaya a kai na shi malam wato Tayyib.
Na'am. Na'am, ana gafarta malam, dangane da bayanin cewa mabiya maza ba Ahlul Baiti su kaɗai ne musulmai ko kuma la.
Na'am.
Ba wani wanda ya yi ikirarin cewa mu mun keɓe musulunci a kanmu. Amma abin da muke ce muka kai ka zo ka fahimta, idan ka fahimci ita wannan maza ba sai ka yi hukunci da kanka.
Haka ne.
Saboda shi kadiyar musulunci kadiya ne na shar'antawa da Allah subhanahu wata'ala yi akan abin da yake so bayan shi su kasance.
Na'am.
Mu kuma abin da muke cewa to ka zo ka bi inda Allah ya ce ka bi, hanyar da Allah ya ce a bi gata.
Na'am.
Wannan sai ka shar'anta abin da kake daidai ne ko ba daidai ba ne, wannan gare ka ne. Don haka muke cewa a dawo a bi Turba wadda shi manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala ya nassaba mana waɗannan amintattun bayi cewa ya kasance mun bi su, mun karɓi addini gunsu. Wannan da baya kai ka gano cewa can ba musulunci kake ba, wannan daga gare ka ne. Amma dai mu abin da muka ɗauka, wanda ya ce la ilaha illallah menene? Shi musulmi ne.
Musulmi ne.
Kuma sannan khutuwa ce. Yau zai mutum zai iya taka kowace marhala ta ilimi. Zai iya maratib ne.
Na'am, na'am.
Zai iya mutum daga wata abin da ya fahimta ya yi matattakala ce.
Ma'ana kamar a ce matattakala ce. Daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan.
Da akwai mawani waɗanda za su hana kama ƙetare wani abu. Amma yau in ka tsallake wannan mawani, in ka yi isti'malin hankalin kana ƙetara, za ka gano ashe kai ashe inda kake kawai la ilaha illallah ce kawai ka riƙe.
Ma'ana akwai abin da za su hana wannan abun nan.
Wanda zaman da ya gabata mun faɗa, yana daga cikin abin da Imam Rida ya ce wannan sharaɗi ne da a'imma.
Alayhi salam.
Hatta la ilaha illallah da zaka faɗa sharaɗi ne sai da a'imma, sai da biyayya gare su.
Na'am.
To kaga nan ba ana magana cewa kai ba musulmi ba ne, la, kai musulmi ne tunda ka ce la ilaha illallah, amma ka zo ka yi aiki saboda lahiranka ake duba a gobe.
Na'am.
Lahira ake duba a gobe, wajen wa ka karɓi duk abin da kai, wajen wa ka. In wannan ne kenan da akwai musulmin da duk za a ce bai yi sallah shi ba ta yi ba, ko kuma in ya hana zakka shi ba musulmi ba ne, duk da an ce wasu sun yi ridda.
Gaskiya ne.
Ka gani? Da musulmai ne, tunda hatta waɗancan da aka ce sun yi ridda saboda hana zakka, kaga wasu ne suka ce sun yi ridda.
Na'am.
Amma misali kai da kace la ilaha illallah, da akwai wanda ya sai ya ce kai ba musulmi ba ne. Amma ta'alimin da kake bi, abinda manzo ya umarce ka ne ka bi.
Gaskiya ne musulmi.
La, ga inda manzo ya umarce ka kai, amma kai ga abin da kake bi.
Ƙwarai kuwa.
A gani? Hatta nafsu tsakanin sahabbai ga abubuwan da suka faru da dama waɗanda ya kamata ya kasance al'umma sun koma sun duba, sun tambayi malamai. Ya kasance kuma inda zaka tambaya mafi yawanci ka riƙa tambaya ahalin abu. Yau kakkasa ta'assuf.
Na'am. Ma'ana kar mutum ya je ya tambayi wajen da daman dai ga kallon da suke makaranta.
Mana shi wannan mutumin ma da kake tambaya yana cin abinci ne ta wannan janibi. Don haka in ma zai baka amsa, zai yi ƙoƙari ya kare wannan abin ne da yake, ba yana ƙoƙari ya baka amsa ba ne ba.
Na'am.
Na mu abin da muke cewa, ka zo makaranta Ahlul Baiti ka fahimci meye saƙon annabta, meye annabi ya ce ka yi, ka yi saboda lahiranka.
Na'am.
Yawwa, kuma kai hurru ne, Allah ya halicci kowa ɗa ne, kar ka yarda wani ya bautar da kai. Don haka ma da akwai wata nukuta wadda take da gayar muhimmanci mafi yawanci kamar mu ƙasar Hausa, abin da ya shafi Niger, Nigeria, Ghana, irin wannan da inda ake Hausa.
Gaskiya ne. Na'am. Na'am.
Wannan ina cewa ƙasar Hausa ne saboda su ne suka fi kusa, ya suka fi kusa da mu da muke magana yanzu da su.
Na'am, eh, suka fi yawan Hausawa da Hausa.
Mafi yawanci ana zuwa ne in za a ba mu kowace aƙida ana fidda mana hankali ne. Sai a fidda hankali sai a baka aƙida. Don haka za ko Kirista za ka gani a wajenmu, za ka ga yana yin abin ajibu wa garibu mala.
Na'am.
Sai ka rasa wannan shi in ka je can Roma ba haka ake kiristanci. Shi yadda yake wani abu ne malam ma anzalallahu bihi min sultan. To nafsu abin da muke hatta shi an ce mu za a ga mutum shi dan shi'a ne yana iddi'ai ne.
Mm. Amma sunnanci yake yi misali, bai san ya ake yi a yi ibada ta makaranta ta Ahlul Baiti.
Sunnanci yake. To ya ƙi ya koma wajen ana. Ya ƙi ya koma. Su kuma waɗanda suka zo suke mishi tallan sai da suka yi ƙoƙari suka fidda hankalin shi saboda me? Saboda su amfana da shi. Sai aka ba shi shi'anci, sai aka fidda hankalinka sai aka baka wahabiyanci, sai aka fidda hankalinka sai aka baka Tijjaniya. Da haka za a ga waɗannan su suke tala'u, suna me ake ce mishi, suna wasa yadda ka san remote haka suke da mutane.
Na'am.
Yau za a yi maulidin ƙasa wo, yau za a yi me ake ce mishi wa'azin ƙasa.
Mhm.
Amma ka tsaya kai isti'malin hankalinka.
Ma'ana kai duk abin da za ka yi kasance da hankali kake tafiyar da.
Nan za ka, mana, nan kai da kake za ka yi wa'azin ƙasa, ka zo ka ce mutane misali bid'a ne. Amma kana mi maulidi bid'a ne, amma kana wa'azin ƙasa. Shi wanda yake wa'azin ƙasa, wanda yake maulidi ya ce wannan bid'a ne. Wannan shi ke nuna cewa mun bar tafarkin da manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bar mu akai, wanda kuma ya kamata a ce al'umma wannan hankalin da waɗannan mutanen suka cire mana suke son su yi istifada da mu da ihsasatikin mu na addini, ya kamata ya kasance mun aje wannan, mun so junanmu, sannan kuma mun zo mun duba mun ga menene maslaha ta zamantakewa, maslaha ta addini.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Mana, saboda duk inda za ka yi kasance in dai mutanen da suka ce la ilaha illallah, to da akwai kyakkyawar zamantakewa.
Gaskiya ne. Na'am.
To
A cikin 'yan mintuna saura minti 2 haka mu je fasil, mu je rashin hutu na rabin lokaci. Ban sani ba ko za mu sake koma wajen malam ko kuma in kuna da abun faɗa sai ku ƙarasa mana.
Ana iya koma gunsa saboda abin yana da ɗan tsayi in
To shikenan. To shikenan. To Malam Tayyib, a cikin irin bayanan da kuka yi daga farko, ban sani ba ko akwai abin da za ku ƙara ɗorawa kai.
Na'am, akwai abu biyu zan dora, amma bari mu yi guda la Allah zuwa ga abin ganga.
Na'am. Na'am, zuwa gaba an dawo daga hutu.
Zuwa gaba. A gani muna ƙoƙari ne, muna kawo dalilai. Mun kawo dalilai, muna kira suna da littattafan hatta ashabul maza jan wayenmu sunna da sauransu. Kamar ko cikin littattafan sunnan ma abu ina cikin haka. A gani hadisi, in za ka karanta hadisi, ya kamata ka karanta hadisi ainihin kamar kan da malumman fiqhul hadisi suka hajiye. In ka duba ibaran nan da yake cikin nan, kuma ka duba maksud da fahimtan wannan hadisi Da ka'idan wannan hadisi.
Na'am. Da ƙa'idarsa.
To da shi ake aiki da shi.
Na'am.
Ka gane ko? Don shi in ka gane ainihin maksudin hadisin nan, ka gane kan da za ka yi aiki da shi. Ka gane? Yanzu aka ga littafin ga Al-Mustadrak ala Sahihaini, juz'i na 3, safha 161. Magana da muke yin ga ta cap ya ibin ga ya yi shi littafi ne na sunna.
Na'am. Safa ta 161.
Da kenan. Yace kamar hadisin kuma hasanun sahihun ala shartil Muslim. Aka ya ce kamar wa wafaqahu az-Zahabi. Farko hadisin gan nan da ya kamata da ce kamar Sahih Muslim ya kawo shi cikin littafin, amma bai kawo shi ba. Kuma wai Wahabi abin Zahabi kuma ya wafaka shi. Zahabi da aka buga littafin Al-Mustadrak, ya ce kan ba Al-Mustadrak nan ya saka da hadisai da yawa wanda ba gaskiya ba. To zai buga littafi da ya cire hadisan da bi ya zama da'ifi inda Hakim ya ce kamar sahihi ne. To inda ya jin nan Zahabin da zai gyara shi kuma ya ce kan wanga hadisi kuma sahihi ne, ya dace da shi kan wanga hadisi.
Na'am.
A gane?
Kaga dai ana wasa da hankali kenan a
Ne shi kan ba wai law anna rajulan safana bayna ar-rukni wal maqami wa salla wa sama thumma mata wa huwa mubghidun li ali baiti Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dakhala an-nar.
Na'am. Na'am. To ina tunanin za mu tsaya a nan malam, mu je hutu. Idan mun dawo za mu sake ɗorawa insha Allah. To masu kallon mu masu girma, da fatan kuna bibiyar wannan shiri mai albarka inda muka zo kan gabar da za mu je hutu. Idan mun dawo za mu sake komawa wajen malamai domin mu ɗora a inda muka tsaya, da fatan za ku biyo mu. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da sake dawowa daga hutu da muka tafi. Kuma kada a manta, wato shi wannan shiri yana zuwa muku ne daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa, shirin da yake mana bayani dangane da abin da ya shafi a'immatu Ahlul Bait alaihim salam, da su ne waɗanda za mu riƙa ya kasance mun karɓi addini a gare su kuma mun je tudun mun tsira kenan. Za mu sake komawa wajen Malam Tayyib domin ya ɗora mana inda ya tsaya. Na malam, mu sake dawowa gare ku.
Na malam, bismillahir rahmanir rahim. Kamar kan da muke karanta wannan hadisi, muka nuna ingancin wannan hadisi.
Na'am.
Kamar babu tambaba a cikin ingancin wannan hadisi.
Na'am, ma'ana babu jayayya.
Babu jayayya. Don shi kaga cewa kuma kaman ya ce kaman wanda ya ki Ahlul Baiti wuta zai shiga direct, littafin sunna.
Na'am.
Zai shiga wuta. Shi hankali na ya koma yanzu gona kan littafin Ibn Taymiyyah cikin Minhaj Sunnanta da ya faɗi cewa kaman Abubakar da Umar ana son su, amma sahabai da yawa suna kin Ali bin Abi Talib.
Na'am.
Hadisin garan da ya zo kan ce kamar to gashi nan kuma an kawo hadisi kuma wanda ke kin Ali bin Abi Talib dan wuta ne.
Gaskiya ne.
Wanga malamin sunna, wanga malamin sunna. In ka gama hadisai biyun ga, wanne natija za ka fidda shi a ciki?
Gaskiya ne.
Hadisi na biyu wanda yake cikin Sahih Sharh na Aqidar At-Tahawiyya.
Na'am.
Na kawo wanda ya kiko, wanda ya ki Ahlul Baiti. Yace kan wai muhibbatu ali baiti Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam faridatun aqaidiyya.
Na'am.
Nan ga ba soyayya karɓo a so abi In ka so su ka bi su, kamar kan da annabi yake fadiwa na buka baba biyu littafin Allah da yan gidan nan su ne yan gidan nan, ka so su, in ka so su ka bi su fa wajibi ne cikin aka'idinka, cikin akidanka wajibi ne.
Mm. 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 Akwai aya ma, qul ma as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba.
Ya kawo shi, ya kawo shi, dalilin shi kenan.
Na'am.
Ahsantum, dalilin shi kenan.
Mm.
Yace aka min Allah ta'ala ala kulli muslimin wa mu'minin, dukkan musulmi da mumini.
Mm. Mhm. Na'am.
Wa dalilu alaiha min alqur'ani qawlihi ta'ala qul la as'alukum alaihi ajra illa almawaddata fil qurba.
Mhm. Mm. Mm. Illa al-mawaddata fil qurba.
Dalilin shi kenan, malamin sunna ne. Wai da musulmi da mumini wajibi ne cikin akidan ka ya zama to cewa kaman kana bi abin ganga ahlul baiti, kana son su, kana bin su, da dalilin wanga a cikin me?
Mm.
Cikin Qur'ani.
Na'am. Ƙwarai kuwa.
In ka je cikin littafi na Fakhruddin Razi, ya kamata mu kawo shi kadan, nabza kadan, sa'annan mu ba malami ko mu ji abin ganga nabza kadan.
Mm. Na'am. Mm. Eh, haka ne. Mm.
Inda ya kawo wanga aya ya nakalo shi wajen Zamakhshari, da Zamakhshari ke cewa kaman wanda ya so ahlul baiti, wanda ya mutu kan soyayyan ahlul baiti, mata ala yani ala sunna, mata ala iman, kaza kaza.
Mm. Mhm. Mm. Na'am.
Shi yace kan ba to wa ana aqul alu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam allazina ya'ulu amruhum ilaihi, fa kullu man ya'ulu amruhum ilaihi yani ashaddu wa akmalu kanuhum al.
Na'am. Mm. Alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Mhm.
Yace kan ba wala shakka anna Fatimata wa Aliyan wal Hasan wal Husayn kana ta'alluq bainahum wa bain rasul sallallahu alaihi wa sallam ashad, wa hadha kal ma'lum bin naql, yani fawajaba an yakunu humul al.
Na'am. Mhm. Mm. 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 Na'am.
Kaga na ganga magana muka yi farkon duka fadar ya warware duka.
Mm.
Wai kagan waɗanga mutanen ga na kiran ga su ne ya cancanta a ce kamar su ne alayen annabi Muhammad, yani su ne zama wajibi a bi su.
Mm. Sallallahu alaihi wa sallam. Mm.
Yani ka gani irin jerin da mun kai nan duka ayan ga wajibi ne a bi su. Ka yazo yace kan ba
Mm.
an samu gaddama, ko da ma ka ce kaman al'umma duka ne suna ciki, ko da ma ka kowane bayani za ka ba ahlul baiti duka, waɗanga biyarin ga da ya kira sunan nan suna ciki.
Mm. Mhm. Mhm. Na'am, ma'ana Imam Ali da Sayyida da Imam Hassan da Imam Hussein.
Na'am, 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 suna ciki.
Na'am. Mm.
Amma sauran da za ka kara kan duka fa mukhtalafun fihi, an samu ihtila ba dace ba, amma waɗangan ga dai an dace a kansu.
Na'am. Mm. Ma'ana an samu saɓani a tsakanin shi waɗanda ya ƙara a kai kenan.
Na'am, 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 na'am.
Amma su waɗannan guda biyar an dace a kansu.
Yace kan ba innama nazalat hadhihi al-aya,
Mm.
yani yace ala aliyin wa Fatima wa abnahuma.
Mm.
Ya kare don shi su ne ya zama wajibi a bi su, su ne ya zama wajibi a bi su, kamar kan da malami ke faɗuwa cikin abin ga akidat abin ga tahawiya, wai wajibi ne a bi su, saboda shi ne abin ga annabi ya ce kaman ba dole ne wanda ya kuma ya bar duniya yana kin su fa dan wuta ne.
Na'am. Mm. Mm. To kaji. Na'am.
Don shi mangan da muka yi nan duka ba kamar mun ciro shi ne cikin alifin mu ba, a mun yi bincike ne.
Mm.
Kai ma ka je ka yi bincike ka gane, ka gane gaskiyan nan, ka zo mu da kai mu tafi kan wanda ya kamata.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
Kamar kan wace shi ne musulunci, musuluncin nan shi ke ga babu bayan musulunci shi dai wangan ga.
Mm. Mm. Haka ne.
Allah ya sa mu gane. Na'am.
Mm. Amin ya Allah. To insha Allah za mu sake komawa wajen Malam Ahmad. Malam Ahmad, ban sani ba kuna da ƙarin bayani kuma kan shi wannan bayani da malami.
Na'am, Allah gafarta malam, dangane da ƙadiyan su waɗannan amintattun bayi, da akwai abubuwan da duk dai muna ƙoƙarin mu nuna cewa su waɗannan
Mm. Na'am. Na'am.
abu ne wanda daga Allah Subhanahu wa ta'ala, kuma zaɓe ne wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi mana don ya kasance mun yi abin da shi Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce.
Haka. Mm. Na'am.
Yana ɗaya daga cikin abubuwa bayan waƙiyan Karbala, abubuwan da suka faru
Mhm. Mm.
dai mafi yawanci an san me ya faru, aka ba kashe shahadantar da Imam Hussein da shahadantar da sahabbansa da sauransu, wanda ɗaya daga cikin wannan haske Allah Subhanahu wa ta'ala Ya kare shi don ya tsiratar da shi, don ya kasance ya isar da saƙon shi nan ko da su kuma kafirai ba su so ba.
Na'am. Mm. Salam. Mm. Mm. Na'am. Ya tseratar da shi. Na'am.
To wannan ya zo a fadar Yazid, inda bayan Saida ta yi magana, Saida Zainab ta yi magana cewa Yazidu duk yadda zai yi to ba zai iya dushe sunansu ba, hasken su na.
Ma'ana hasken su ba.
Wallahi la tamhu zikrana.
Na to ya zo magana ga shi Imam Ali Zainal Abidin, Imam Ali kenan, Zainal Abidin, inda ya ɗauki magana yake so ya sanar da su al'umma da suke wannan wurin.
Alayhi salam.
To amma shi saƙon wannan kamar saƙo ne ba wai iya mutanen da suke a fada Yazidu ba.
Iya fadar Yazidun ba.
La, wannan saƙo ne waɗanda na duka waɗanda za su zo da waɗanda ke wannan hala a duniya gaba ɗaya. Wanda yake ce ayyuhan nas, ya ku mutane ku sani, otina sitta, an ba mu abubuwa guda shida, wa faddalna bi saba'in, kuma an fifita mu da guda bakwai.
Na'am.
Da akwai maganar da malam yake otina ilma, ka gani, na farko Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su ilimi, wanda duk abin da za mu yi ko kuma duk abin da za a yi yanzu wannan duniya ana komawa ne akan ilimi.
Na'am.
Don haka ka koma a ilmance ka san da wannan mazhaba ta Ahlul Baiti.
Haka.
Wal hilma, suna da haƙuri Ahlul Baiti.
Allahu akbar.
Wannan yana daga cikin huɗuba da sauran abubuwan da suke zo baya waɗanda ba mu faɗe su ba cikin wannan huɗuba, wanda Imam Ali Zainal Abidin ya yi, Imam Sajjad.
Zainul Abidin. Ko Imam Sajjad.
To amma cikin ita wannan huɗuba da akwai nuƙat waɗanda suke da gayar muhimmanci, waɗanda yana da kyau a ce mun yi tawajjuhi kansu don ya kasance mun amfana da mu da waɗanda suke sauraron mu gaba ɗaya, kuma ya kasance mun ƙara fito ma mutane da cewa su waɗannan bayan Allahn awwalan dai bayan Allah ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe su don ya kasance al'umma sun koma kansu.
Sauraron mu. Na'am. Na'am, ma'ana an koma a gare su domin a bi su.
An koma a gare su, an koma a gare su an bi. Me yasa muke tarkizi akan duk abin da za mu yi mu kasance mun ɗauko dalili daga su a imma alaihimussalam, wanda kuma dalilin nan zai kasance muna shine hujja gare mu da hujja gare ka kai mai sauraron mu.
Na'am. Na'am. Haka ne.
Waɗannan abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita waɗannan bayan Allah da su, kuma da abin da shi Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance su da su.
Na'am.
To wasu abubuwa ne waɗanda ba a tara su a wajen kowa ba.
Haka ne.
Hatta in ma an baka wani juzu'i ɗaya daga ciki, to an baka juzu'i ne ba kamil aka baka ba.
Na'am, ma'ana ya keɓanta da wasu bayi ne waɗanda su ne waɗanda Allah ta'ala ya haɗa musu waɗannan abubuwan gaba.
Aha, su waɗannan gaba ɗaya Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa musu. Don haka kamar magana da muka yi zaman da ya gabata cewa duk yadda ka yi a wannan lokacin za ka samu imamin wannan lokacin waɗannan abubuwan ya tara shi. Don haka yana da wahala ka samu mutum kamil a zamanin da kowane imami yake, kamar in dai ba imamin ba.
Na'am.
Ba zai yiwu ka samu wani mutum kamil in dai ba imami ba a wannan lokacin. Don haka komawa a wajen mutum wanda ya kasance shi ne afdal wa ajyad, shi ne zai kasance mai hankali yana hukuntawa.
Na'am, na'am. Na'am.
Bale ma nassi ya zo ya yi ta'ayidin cewa a bi su. Don haka waɗannan abubuwan da muka faɗa wasu za su iya samun juzu'i daga ciki.
Na'am.
Hatta ɗaya in ka samu ba juzu'i ba kamil ka samu ba. To su kuma gaba ɗayansu kamil suka same su.
Allahu akbar.
Wanda Imamu Ali Zainal Abidin a gaban shugaban ɗagutai ya faɗi wannan. Don haka hatta wasu abubuwan da suke faruwa misali a mazhaba Ahlul Baiti, a buge wannan, a shahadantar da wani nan, wannan abun.
A kashe wannan.
Don haka kamar yadda su a'imma suke cewa wa qatal lana, me ake cewa, wa shahadatu lana,
Inna katlana ada.
Inna katlana ada wa karamatuna min Allah shahada.
inna qatalna ada wa shahadat wa karamatuna min Allahi shahada. Inna qatalna ada wa karamatuna min Allahi shahada. Nafsu abin da hatta wannan zamanin da kake gani su Shi'a suke cikin wannan halin. Ba wai son su ne da rikici ba kamar yadda wasu mafi yawanci abin da aka san cewa 'yan Shi'a 'yan tashin hankali. La, mai tashin hankali bai fahimci Shi'anci ba malam. Bai fahimci Shi'anci bal ma 'yan Shi'a kowane zamani waɗannan a'imma gashi wanda Imam yake cewa tina ilma wal hilm.
Na'am.
Da haƙuri malam, an ba su haƙuri, an ba mu ilimi da haƙuri.
Mm. An ba mu ilimi da haƙuri.
To mutumin da yake da ilimi da haƙuri zai zo ya tada hankalin mutane?
Na'am. A'a, ina.
Ba zai tada hankalin mutane ba.
Sai.
To don haka duk wani abin da ake gani misali ya faru a shi wannan sunnar tafiya, ita wannan mazhaba ta Ahlul Bait ce.
Mm. Mm.
Sannan kuma wanda kaga yana tada hankali ba haka kuma sannan ni ko kai bai kamata ya kasance mun ƙoƙarin tada hankali ko kuma ƙoƙarin fita daga saitara abin da su waɗannan a'imma suka ɗora mu a kai ba.
Mm. Suka ɗora mu a kai ba. Na'am.
Sanadiyyar me?
Mm.
Sanadiyyar waɗannan abubuwan da Imam ya faɗi cewa Allah Subhanahu wa ta'ala ya keɓance su da su kuma bai keɓanci da wasunsu da su ba, kuma ya kasance mun yi koyi da su waɗannan a'imma a kan asasin waɗannan abubuwan da suka ce Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba su, ya keɓance su da su.
Mm. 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 Na'am.
Don haka yana daga cikin
Na'am. Mm.
abubuwan da Imam ya faɗa wanda kaɗan ne daga ciki.
Na'am.
Yawwa.
To insha Allah, to ma da insha Allah za mu sake komawa wajen Malam Tayyib domin ya ci gaba yi mana da shi wannan bahasi ɗin da muke tattaunawa.
Insha Allah.
Na'am Malam Tayyib, mun sake dawowa gare ku.
Na'am.
Akwai abubuwan da za ku ƙara a kai.
Na'am.
Mm.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Na'am.
Mm.
Akwai wani nukta biyu da nake son in gama in kara shi akan duka, kuma ina magana kan hasa'isi ne na waɗannan mutane da umana'ullah da aka ce a bi su bayan annabi nan.
Na'am. Na'am. Mm. Mm.
In ka je cikin Abu Hurairah ke rawaito wanga hadisi cikin littafi na kuma na Mustadrak ala Sahihain, kuma
Mm. Mm.
ya ingantar da wanga hadisi
Haka ne.
cewa kamar wai an Abi Hurairah wai nazaran Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mu muke kara dai wa alihi don cikin kun san cikin littafin su babu wa alihi a cikin alaihi wa sallam ila Ali wa Fatima wa Hassan wa Hussein faqala ana harbun liman harabakum wa silmun liman salamakum.
Mm. Sallallahu Ma'ana su sallallahu alaihi wasallam suke cewa. Mm. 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 Salamaku. Mm.
Ni ban sani ba kan da zan kawo shi cikin Hausa, ni na yakar da wanda yake me yake yakai, ina
Mhm. Yaƙar ku. Ina yaƙi, ina yaƙar wanda ya yaƙe ku.
yake ku, kuma ina yani ina da kuma silmun ne, kuma ina zaman lafiya lafiya da ku.
Mm. Da wanda ya yi zaman lafiya da ku. Mm. Na'am.
Dan shi ka gani muna kira ka ne zuwa ga sira, ka zo ka yi zaman lafiya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Mhm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Don shi bin su zaman lafiya ne, rashin bin su ka bari su kenan, Annabi ya bari ka, ba musulunci ba ne.
Mhm. Na'am. Na'am.
Abin da ya zama musulunci nan shi za ka yi,
Na'am. Kamar maganar da Malam Ahmad ya yi, ma'ana bin Ahlul Bait alaihi salam, bin su ba tashin hankali ba ne, ba yaƙi ba ne, ba faɗa ba ne, bin su kwanciyar hankali ne.
ba tashin hankali ba ne. Aslan aslan kwanci hankali ne.
Na'am. Haka ma ma'abota bin mazhabar su ma haka suke, ba 'yan fitina ba ne, ba 'yan tashin hankali ba ne.
Na'am. Ba la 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 la, bayan fitina ba ne. In ka duba lamari ka nukta muhimmanci, sa'an nan je kan nukta na biyun nan, nukta muhimmanci ka kawo wannan.
Mm. Mm.
In mu karanta siran an abin a'imma, an toshe su kan hakkinsu,
Mm. Na'am. Na'am. Ma'ana an danne su,
an danne su kan hakkinsu.
an kashe su kuma. Kaga su ake kashe.
Imam Rida biyaro diyan abin gaba Mamuni ba ba shi ke to abin gashi ba.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa. Mm.
Yani akwai mudarat da ake yi,
Mm. Ma'ana shugabancin da ake yi.
aka shugabanci.
Mm.
In ji Imam Ali bin Abi Talib yana fadewa fa nazartu fa iza laysa li mu'inun illa ahla baiti fa danantu bihim al-maut wa qadaitu ala kaza wa agmadtu ala shaja.
Mm. Mm. Na'am. Mhm.
Haka ne so da yawa ana bukatan ka ne ba kowane lokaci. Imam Ali ka duba muhimmancin ga ya kamata da ce ya fito ya gwagwarma ya shiga ya gama nan kamala an yan gama ahlul baitin nan kamar ba mu taimaka akan ga shi dai su kuma dai mun ji an kashe mu.
An yi an gama gaba ɗaya. Mm. Shi kansa Imam Ali ya aka yi, kashe shi aka yi.
Haka shi kamar to fal shi na samu hankuri muka yi mudarat da su akan ga mun ka je kaman kan da ya kamata.
Sosai an shahadantar da shi. Mm. Mm.
To gashi nan tafiyan da ya tafi nan shi ne shi yasa me yasa gaskiyan nan na fitowa yanzu. Don shi siran a'imma wata ranar nan zarafin da ka samu kanka cikin in ka san kaman ba za ka iya ka takura shi, yani kai da ka bi shi da kwanciyan a hankali kan da ya kamata.
Haka ne. Mhm.
Imamu bai cire wani cikin shi ya shiga cikin Abin ga cikin abin ga ba cikin makiyin shi ba.
Haka ne.
Suke suna mu'amala, wai ka yi kaman kan da suke yi ba. Wai ka yi kaman kan da suke yi. Wanga babban magana ne. Don me yasa in dai ka yi kaman zaka abin ganga, imamun bai son ya mutu ne.
To ka gani ko tsoro yake ji.
Ko tsoro ke ji, Imam na tsoro ne.
Kowa dai ya san, kowa ya san Imam Ali.
Ko shi wazirin imamun da yake nan shi ya ce kamar a ina son tafalkin ku ne, in bi ku ne, in fito fili kamar ni da ku ne, a kashe ni in san kamar na a'a, ba haka nan ba ne bawan Allah.
Ma'ana idaranci ne.
Idaranci ne.
Tsari ne. Akwai hudda da aka tsara.
Akwai hudda ne, tsari ne.
Eh, sosai, eh.
Hankali ne.
Mm.
Ka iya ka jazzabo su. In ji wani malami abin ganga, chief imam na Ghana, yana cewa kaman in dai kana son ka kama mutum, abin ga wanga maciji babban anaconda hakan ga.
Na'am. Mm. Na'am.
In kana son ka kashe shi, ka riƙa wuka ne.
Mm. Mhm.
Ka bar ya hadiye ka. In ya hadiye ka, shi ka farke cikin shi, sai ka fito.
To in ya ɗaya sai ka farka cikin sai ka fito.
Ma'anin shi yani ida mudarata kenan, kamar kan da ake abin ake yi.
Eh.
Amma in ka je ka sai gaban shi ba ka iya shi.
Mm. Ma'ana ba za ka iya yaƙi da shi ba.
Ka fito mu ya ba ka san kaman ka je ka kai kanka ne aka shiga kaman ka je ka kaza.
Sosai. Mm, mm.
Irin wannan kenan.
Mm.
Ka fahimci ko?
Na'am.
Don shi ya kamata mu duba mu karanta sirar a'imma, mu da kanmu mu san kan da za mu tafi da lamari.
Gaskiya ne sosai. Eh. To ana nuna mun lokaci dai sosai.
To, don shi mun sai nan ga kan gari insha Allah zuwa gaba.
Eh, muna sai mu tsaya a nan insha Allah al'azim, zama na gaba sai mu sake ɗorawa a inda muka tsaya. Muna godiya malumma da ba mu gudunmuwa da kuka yi a cikin wannan shiri mai albarka na amintattun Allah Subhanahu wa ta'ala. Kuma a nan shirin ya riga ya zo ƙarshe kenan, sai Allah ya kai mu zama na gaba. Masu girma masu kallon mu, muna fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu da muka zauna a wannan zaure mai albarka na wannan tasha ta Alwilaya TV wasu da waɗannan malumma da Malam Ahmad wato Ibrahim da kuma Malam Tayyib Ibrahim. Ni Mustapha Sa'id da na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.